علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 26 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 2 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 71 a tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi daga kan aya ta 106, ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Ba za mu shafe wata aya ba ko kuma mu mantar da ita, za mu zo da mafi alkhairi da gare ta, aw mithliha, ko kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe baka sani ba cewa Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Ayar da ta gabata, Allah ta'ala ya yi mana maganar hassadar da ahlul kitabi da mushrikai suke yi wa musulmi tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama har zuwa sauran musulmi, bisa ga alkhairin da Allah ta'ala ya saukar musu. Suna ganin cewa ta yaya ne za a wato ware wata al'umma ba su Banu Isra'ila ba, a saukar musu da wani abu na wahayi, ko a saukar ma ɗaya daga cikinsu da wani abu na wahayi. Saboda haka wannan hasada ta sa su suka ga ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Har ma idan aka ce da su su yi imani, sai su ce wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu. Su ce su abin da aka saukar musu ya ishe su. Saboda haka in alkhairi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, to su alkhairin da suke tare da shi na abin da Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salam ya wadatar da su, ba sa buƙatar kuma wani ƙari daga wajen wani. Saboda haka sai su ce sun kafircewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, saboda suna da abin da suke ganin shi ne mafi alkhairi. To a ayar da ta gabata, ƙarshen ayar, Allah ta'ala yana cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah ta'ala yana keɓance wanda ya ga dama da rahamarsa. Mafi girman rahamar da Allah ta'ala zai yi wa bawa shine annabci, kuma mafi girman wanda Allah ta'ala ya bashi wannan rahama din shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma mafi girman rahama da Allah ta'ala ya bawa dan adam tun daga kafuwar duniya har zuwa tashin alkiyama ita ce aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine mafi girman rahama. Allah ta'ala ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face dan ka zama rahama ga duniya. Saboda haka annabcin da Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce, Kuma haka Allah ta'ala yake lamarinsa, yana keɓance wanda ya ga dama ya ba shi rahamarsa. Saboda haka ba batun a yi hasada ba ce, batu ne na zaɓin Allah ta'ala. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi kowa sanin ina ya kamata ya aje manzancinsa. Saboda haka Ubangiji shine ma'abocin falala, falala da take da girma. Saboda girmansa, falalarsa ma tana da girma ƙwarai da gaske. To shine sai Ubangiji ta'ala ya biyo da wannan ayar manan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Ba za mu shafe wata aya ba ko mantar da ita face mun zo da mafi alkhairi daga wannan, mafi alkhairi daga abin da muka shafe ko muka mantar. Don a nuna wa Yahudu da suke cewa suna riƙe da abin da addininsu ya zo musu da shi na attaura, ko kuma Nasara waɗanda suke ganin abin da addininsu ya zo musu da shi, Annabi Isa ya zo musu da shi na Injila, ya ishe su. To Allah ya nuna musu cewa a'a, Ubangiji ta'ala yana share wata shari'ar ya kawo ta, dan yana da ikon yayi haka, kuma wacce zai kawo din ba za ta kasa wacce aka share in ma ba ta fita ba. Saboda haka ba zai taɓa kawo wani abin da yake ƙasa da wanda da can aka ba su ba. Allah ta'ala ya ba wa Annabi Musa alaihi salam at-Taura, ya ba wa Annabi Isa alaihi salam Injila. To waɗannan alkhairi ne. To Allah ta'ala zai kawo wani abu, zai iya kawo wani abin da yake ba zai gaza wannan ba in ma bai fi shi ba. Saboda haka wannan aikin Allah ne, don haka don me za su riƙa ja da aikin Allah? Don haka wannan aya tana tabbatar da abin da ake kira an-nasakh, wato a shafe wata shari'a a ajiye wata a gurbinta, a ɗauke wata shari'a a kawo wata a ajiye a gurbin wadda aka ɗauke. Kalma an-nasakh a harshen Larabci yana nufin al-izala, wato gusarwa, kama a ce a nasakhati shams az-zil, wato rana ta gusar da inuwa, to hasken rana ya gusar da inuwa. Ko kuma an-naql, wato a ɗauke abu, a ɗauki wani abu daga mahallinsa zuwa wani guri, ko da ko wannan abin na asali yana nan, kamar yadda ake cewa nasakhtul kitab, idan mutum ya kwafi littafi, rubutun asali yana nan, ba a ɗauke shi gaba ɗaya ba, amma kuma an kwafi wani abu kwatankwacinsa zuwa wani guri. To duka naskhi yana zuwa da waɗannan ma'anoni a shari'ance. Yana zuwa da ma'anar a ɗauke kacokam a kawo wani a ajiye a gurbin. Yana yiwa a ɗauke hukuncin a bar tilawar tana nan, tilawar tana nan, amma hukuncin an ɗauke shi, an kawo wani an aje a gurinsa. Yana yiwa kuma a ɗauke tilawar a bar hukuncin, yana yiwa kuma a ɗauke su duka, a ɗauke tilawar da hukuncin a kawo wani abu daban. Yana yiwa ma a ɗauke hukuncin da nassin gaba ɗaya kuma ba tare da an kawo, wato yana yiwa a ɗauke hukuncin ba tare da an kawo badal ba, ba tare da an kawo wani abu makwafinsa ba, kamar yadda aka sani a anwa'un nasakh. To a nasakh, abin da ake kira nasakh a shari'ance shine a ɗauke wani hukunci na shari'a wanda ya tabbata da nassi. Hukunci ne na shari'a ya tabbata da nassi, nassi na Alƙur'ani ko nassi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan a kawo wani kwatankwacinsa shi ma ya zama da nassi, wato wanda zai ɗauke wancan shi ma ya zama nassi ne shi ma na shari'a. Saboda haka shari'a, abin nan, wahayi shi yake shafa wahayi. Ijma'i ba zai ɗauke hukunci ba, saboda ijma'i shi baya ma kasancewa sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a zo a ce an yi ijma'i ba, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Dole abin da zai faɗa shine daidai, ko da ko duk duniya za ta yi ijma'i akan wani abu, in ya faɗi nashi to nashin ne za a gabatar. Saboda ka bayansa ne ake maganar ijma'i. Kaga ashe ijma'i ba zai yi naskhi ba, ballantana kuma a gangaro zuwa ga kiyasi. Kiyasi ba zai yi naskhi ba. Don haka abin da ake magana naskhul Qur'ani bil Qur'an, ko naskhul Qur'ani bis sunna, ko naskhus sunnati bil Qur'an. Wannan shi ne abin da malamai suka tattauna akai, amma babu naskhul Qur'ani ko naskhus sunna bil ijma', ko ballantana a samu naskhul Qur'ani ko naskhus sunna bil qiyas. To wannan aya tana daga cikin ayoyin da malamai suka yi hujja da ita akan cewa ana iya samun canji, ana iya samun naskh a cikin shari'a, wato a canza wani hukunci da wani hukunci lokacin da shari'a take sauka, ba wai yanzu ba. Yanzu ba wani wanda zai iya cewa ya canza wani abu na hukuncin shari'a. Dole abin da ka gani shi za ka bi, kana so ka bi, baka so ma dai haka zai ci gaba da zama, babu maganar a canza.
A lokacin da ake saukar da shari'ar, to a lokacin ne za a iya canza wani abu da wani. To wannan ayar tana daga cikin abin da yake tabbatar da haka. Ubangiji ta'ala yana canza wa mutane hukunci zuwa ga wani abin da zai fi musu sauƙi ko wani abin da zai fi musu lada. Ba wai lalle ba ne canjin da za a samu ya zama ya fi sauƙi, amma kuma zai iya zama ya fi lada, kamar yadda za mu yi bayani. Kuma wannan bai saba wa hikima ba. Wannan shine ma aiki na mai hikima. Aiki na mai hikima shine yana kula da yanayin mutum, yana kula da yanayin mutane, yana kula da yanayin lokacinsu, yana kula da zuruf ɗin da suke ciki. Saboda haka lokaci da guri da yanayi duk yana da tasiri wajen irin abin da za a kawo wa mutum na hukunci. In aka samu canjin yanayi, canjin guri, canjin mutane, hukunci yana iya canzawa. To wannan yana daga cikin hikima. Idan har mun yarda a junanmu, a rayuwarmu ta yau da gobe, ana iya samun wannan canji. Za ka iya zuwa gun likita ya baka wasu magunguna kana sha, bayan kwanaki ka koma ya canza maka da wasu. Ko ba a haka? Ya ce a sanda ka zo da farko wannan maganin shine daidai da kai da aka baka, amma yanzu bayan ka sake dawowa to yanayin jikinka ya kuma canzawa. Saboda haka yanzu wannan maganin da yake hannunka ba zai maka amfani ba, yanzu bari a canza maka wasu. Ba wanda ya taɓa cewa likita bai yi hikima ba in yi haka. Ana maganin shine ƙwararre, ba wanda zai bar mutum ya yi ta yin abu guda ɗaya ba tare da cewa akwai wani canji da ya kamata a samu. To idan haka muke ganin hikima a tsakaninmu, yaya kuma za mu ce shi aikin Allah babu hikima a ciki? Kaga ba za ta yiwu ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi yafi kowane mai hikima hikima, ya fi duk wani mai hikima, duk wani ma mai hikima Ubangiji ne ta'ala ya dan san masa wani abu na hikimar, amma asalin mai hikima shine Allah ta'ala. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai yi wannan, kuma ba wai canza ra'ayi yayi ba. Kai dan adam kana iya ka canza ra'ayi, saboda da farko baka fahimci al'amarin ya yake ba, sai kayi wata fatawa ko kayi wani hukunci, daga baya sai ka gano cewa ashe hukuncin da kai ba haka ne, ba haka ya dace kai ba. Za ka kana iya zuwa ka canza. Saboda me? Saboda iliminka takaitacce ne, zurfin iliminka bai kai ka iya sanin abin da zai faru gobe ba. Kai nan da awa ɗaya baka san abin da zai iya faruwa ba. Saboda haka ba za ka iya cewa abin da za ka faɗa yanzu ba shine zai iya ɗorewa har abada. Ana iya samun a samu canji. To amma Allah ba haka sha'aninsa yake ba. Allah ta'ala ya san abin da ya wakana, ya riga ya wuce, ya san wanda yake wakana, ya san wanda zai wakana, ya san duk yadda yake, don baya wakana sai da izininsa. Saboda haka ashe kaga shi yake da hikimar ya kawo wani abu wanda yanzu ya yi maka daidai, a jima kuma ya kawo maka wani wanda shi kuma shine zai maka daidai a wannan lokacin canjin da aka samu. Ubangiji ta'ala waɗannan hukunce-hukunce da ya saka Alƙur'ani ya sanya musu lokaci, daga baya aka ɗauke su aka kawo wasu. Wannan tsari ne wanda dama yana cikin ilimin Allah, yana cikin ilimin Allah. Kai watakila baka sani ba, ko shi wanda abin ya faru gare shi da farko bai sani ba. To misalin da zan kusanto mana da wannan, kamar mutum ne ya kira wani yaron sa ya bashi wani aiki. A ransa, a zuciyarsa yana kaddara cewa yaron nan nasa idan ya yi aikin nan zuwa wata 6 zai sake masa wani aiki, zai canza masa wannan. Amma yaron bai sani ba. Saboda bayan wata 6 ya kira shi ya ce to wannan aikin na canza maka da wani. Shi ba a cewa canjin ra'ayi ya samu shi mai gidan, saboda daman can wannan shine a cikin tsarinsa. Amma shi ga wanda aka canzawa kaga shi ba zai sani ba, tunda ba gaya masa ya cewa zuwa wani lokaci zan canza maka ba. To haka Ubangiji ta'ala yake sha'aninsa, walillahi al-mathalul a'la. To shine Allah ta'ala a wannan ayar yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Ba za mu shafe wata aya ba. To sanda muka shafe wata aya ko kuma muka shafe wata aya ko muka mantar da ita, za mu zo da wanda yake mafi alkhairi da gare ta. A nan an nuna cewa abinda zai iya, wato zai shafe aya ba lalle ya zama aya ba, ba lalle ya zama aya ba. Abinda dai zai kasance zai zama wahayi ne daga Allah. Kaga Allah cewa yi ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ya ce na'ti bi khairin minha, bai ce na'ti bi ayatin khairin minha ba, bai ƙara kalmar aya ba, balle ka ce ba za a iya shafe hukuncin aya da hadisi ba.
Hadisi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana iya zuwa ta canza hukuncin wani abu da yake aya, dan ita ma wahayi ce. To shi yasa a nan ba a ce na'ti bi ayatin khairin minha ba, sai aka ce na'ti bi khairin minha. Kalmar na'ti, za mu zo, yana nuna cewa wanda zai kawo naskhin shine Allah. Ashe kaga dole ya zama wahayi. Wani wataƙila zai iya cewa, to ta yaya za a yi a ce sunna ta zama khairin min al-aya? Wani zai iya rigima, musamman a irin zamanin da shaidan yake yi wa mutane barbarar tunani dandanan, ce ya za a ce sunna ta fi abin nan? To a nan abin da ake nufi da khairiyya a nan, khairiyya bin nisba lil mukallaf, kai a gurinka, ba wai a gurin shi Allah ba, ba wai akan su ayar da sunnar ba. Kai a wajenka shine mafi alkhairi a wajenka. Abu ne mai wahala kana kuka da shi, sai aka canza maka da mafi sauƙi, bai zama mafi khairi da ko da sunna za a canza maka, da aya za a canza maka, kai dai an canza maka daga wahala ka koma sauƙi, ba shine khairun minha ba? Saboda kaga a nan khairiyya ba wai tana nufin ayar sunna ta fi ayar ba. A'a, kai abin da aka ce kai a lokacin da aka canza maka zaka fi samun sauƙi, ko kuma a canza maka wani abu da wani abin da idan kai shi zaka fi samun lada, zaka fi samun lada. Kaga shi ma wannan khairun minha ne. Saboda haka khairiyya a nan bin nisba lil mukallaf ne, duba da shi wanda aka kallafa din ne, ba wai khairiyya tana komawa zuwa ga ayoyin ba. Saboda haka abin da ayat take nufi, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi wahyin khairin minha. Saboda haka wahayi ake nufi za a zo da shi wanda yafi alkhairi, aw mithliha, ko wanda yake kwatankwacin ta. To wannan yana nuna maka kamar yadda yake zuwa Alqur'ani, haka nan yake kasancewa a sunna, kasancewa dukkaninsu da Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayi ne daga Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya furici da san zuciya, abin da yake furtawa ba wani abu ba ne face wahayi ne da aka yi masa. Allamahu shadidul quwa, ma'abocin ƙarfi, matsanancin ƙarfi, ma'abocin wato matsanancin ƙarfi shine ya koya masa, shine Jibril alaihi salam. Hakanan Allah ta'ala yana cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya zo muku da shi, ku karɓa, abin da kuma ya hana ku hannu. Da ayoyin da duk suke nuna wajabcin ayi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da'a, suke wajabta yi masa da'a kamar yadda za a yi wa Allah ta'ala da'a. Kuma akwai hadisi sarihi wanda yake karara yake nuna cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma wahayi ce, hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito daga Al-Miqdad ibn Yakrib ibn Ma'di Karib, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inni utitul qur'ana ko inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu. An bani littafi shine Alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa. Ala yushiku shab'an ala arikatihi yaqulu alaikum bil qur'ani fama wajadtum fihi halalan fa ahilluhu wama wajadtum fihi haraman faharrimuhu ala la yahillu lakum al himar al ahli ila akhir al hadith. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa, kuma lokaci ya kusa ba da dadewa ba za a samu mutum ya ce koshi ya kwanta akan gadansa yana cewa mutane ku riƙe alƙur'ani shi kaɗai, abin da yake cikinsa na halal ku halatta, abin da yake cikinsa na haram ku haramta. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana don ta zama ɗaya daga cikin mu'ujizozinsa, cewa nan gaba za a samu waɗanda suke haramta aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa a riƙe alƙur'ani shi kaɗai. Saboda haka babu wani wanda zai iya wadatuwa ga barin hukuncin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar yana musulmi. Jibril alaihi salam shi yake zuwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna kamar yadda yake zuwa masa da wahayi, kamar yadda Hassan ibn Atiya, wani tabi'i daga cikin tabi'an mutanen Sham, yake cewa kana Jibrilu yanzilu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bis sunna kama yanzilu alaihi bil Qur'an. Jibrilu yana sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi sunna kamar yadda yake sauka ya karantar da shi Alqur'ani. Fa yu'allimuhu iyyaha kama yu'allimuhu alqur'an. Haka yake koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Sunna kamar yadda yake koyar da shi Alqur'ani. Kamar yana nufin da Allah ce allamahu shadidul quwa, can da Allah ta ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Saboda haka Jibril alayhi salam shi yake karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake na sunna kamar yadda yake karantar da shi Alqur'ani. Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, aw nunsiha, aw nunsiha, bisa ga wannan qira'ar daga nisyan ne, daga nisyan ne. Akwai aw nunsiha da hamza, aw nunsiha ko mu mantar da ita, wato Allah ta'ala ya ɗauke wannan ayar daga cikin zukata, kamar yadda Allah ta'ala ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba sai dai abin da Allah ya ga dama. To hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta Alqur'ani kuma an mantar da shi wannan abin domin a ɗauke shi daga cikin zuciyarsa, a ɗauke shi daga cikin Alqur'ani. Hakanan ya karantar da sahabbansa, su ma duk suka ji sun mance. Akwai hadisi da Imamu Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar, da Al-Baihaqi a cikin littafin sa Dalailun Nubuwa, da Ibn al-Jawzi a cikin Nawasikhul Qur'an, da Al-Wahidi a cikin littafin Al-Wasit, sun rawaito hadisi da sanadi ingantacce ta hanyar Shu'aib ibn Abi Hamza daga Zuhri, ya ce Abu Umama Sahal ibn Hunayf ya ba da labarin cewa wasu jama'a daga cikin mutanen Madina, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani ɗaya daga cikinsu ya tashi cikin dare zai yi ƙiyamun laili, sai ya zo zai yi bismillah zai fara karanta wata sura wanda ya riga ya haddace ta, ya dandake ta, baya shakkar za ta zo. Kawai sai ya ji ya kasa, yayyayyayi daga bismillah baya ƙara gaba. Da aka wayi gari sai zo ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, yana so zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Can yana tsaye kafin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga wani sahabin shi ma ya zo, can ma sai ga wani ya zo, can ma sai ga wani ya zo. Suka taru a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambaye junansu, me ya kai, me ya kaka, kai me ya kaka? Sai suka ji ai abu ɗaya ne ya kawo su. Wannan suran ne da shi wannan sahabin ya kasa karantawa, ita ce kowa a daren ya kasa karantawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shigo da su, aka yi musu izini. Sai suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Sai ya tambaye su wace sura ce. Sai suka tambaye shi, suka gaya masa surar. Hadisin ya ce fasakata sa'atan la yarji'u ilaihim shay'an. Annabi yayi shiru na ɗan lokaci bai ce da su komai ba. Sannan can sai ya ce nusikhatil bariha, daren jiya aka shafe ta. Fa nusikhat min sudurihim wa min kulli shay'in kanat fihi. Aka shafe ta daga zukatansu, aka shafe ta daga duk inda ma suka rubuta ta, wanda suke rubutu suka rubuta ta, duk aka wayi gari ba a ganta ba. To wannan shine nunsiha din, a mantar da ita gaba ɗaya. Kaga waccan abin da Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, to wannan shine abin da ya shiga cikin wannan istisna'i, wannan togaciya, sai abin da Allah ta'ala ya so. Shi yasa Al-Hasan al-Basri a cikin wani athar sahihi wanda Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa da kyakkyawar isnadi sahihi, Hasan al-Basri yana cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ya ce ana karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani sannan a mantar da shi. Falam yakun shay'an wa min alqur'ani ma qad nusikha wa antum taqra'unahu. Saboda haka akwai wanda an riga an goge shi babu shi yanzu, an mantar da shi. Akwai kuma wanda an goge hukuncinsa amma kuna karanta shi yanzu. To haka wannan shine mafi abin da mafi kyan abin da aka faɗa dangane da aunun siha din. Aunun siha ba mantuwa wacce za a tuna wa mutum ba. Akwai mantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a karatun sallah aka tuna masa, kamar lokacin da yake sallah yana karatun Qur'ani sai ya tsallake wata aya, sai ya kasance na baya shi ba su tuna masu ba. Sai bayan da a gama sai yake cewa a cikin ku babu Ubay, ce yana ne ce baka tuna min ba, ya ce ai na zata ko an shafe ta ne, saboda ganganci ne ai saurin tarawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi yake karantar da Alƙur'anin, saboda haka akwai yiwuwar an canza, saboda haka mutum ya ganganci irin wannan, saboda haka Ubayyu sai bai yi ba. To ba irin wannan mantawar ake nufi ba, wannan mantawar har yanzu akwai ta, ba ita ce nunsiha din a nan ba. Nunsiha shine gaba ɗaya Allah ta'ala ya cire ta daga zukata, ya zama na babu mai iya tuna ta. Lokacin da Alƙur'ani yake sauka ake kawo canje-canjen hukunce-hukunce, hakan ta samu, amma yanzu kan babu. Yanzu ko Alƙur'ani ba za a ɗauke shi daga cikin zukata gaba ɗaya ba sai ƙarshen alƙiyama, sai cikin alamomin tashin alƙiyama da za a wayi gari gaba ɗaya dukkan wani wanda ma ya riƙe wani abu na Alƙur'ani ya ji babu abin da yake cikin masahif. Su kuma idan mutum ya buɗa ya ga babu komai sai takaddar. Wannan alama ce daga cikin alamomin sa'a al-kubra. Allah kai mu lokacin, saboda a lokacin ai abu ya lalace. To wannan zai zo, amma in ba haka ba to Alqur'ani zai ci gaba da zama a cikin zukatan mutane. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Shi Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu kuma yana cikin zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. To haka in ka manta wani zai tuna maka. Da zarar ana sallah ko ana karatu, da zarar aka samu mantuwa to zaka ji wani ya tuna. Ba zai yi duk gaba ɗaya a taru a manta ba, sai wannan lokacin ya zo. To wannan kuma alama ce ta cewa alkiyama ta zo. Shi yasa Alqur'ani cikin ta'arifinsa ake cewa minhu bada'a wa ilaihi ya'ud, daga Allah yake kuma zuwa gare shi zai koma. To wannan aya ƙarara tana nuna cewa ana iya samun hukuncin nasakh, ana iya samun a shafe wani hukunci a kawo wani. Banda ita akwai ayoyi Alqur'ani waɗanda suke nuna irin wannan, kamar aya cikin suratul Nahl: wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil mu'minin lil muslimin. Allah ta'ala ya ce ka ce wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka canza wata aya a maimakon wata aya, a bigiran wata aya, Allah ya ɗauke wani hukunci ya kawo wani, wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shi ne yafi kowa sanin abin da yake saukarwa, saboda shi yafi kowa sanin maslahar da za ta sa ya canza aya da aya. Qalu, sai makiya su riƙa cewa inna ma anta muftar, kai dai mai kirkira ne, shi yasa yau ka canza, yau ka kawo, gobe ka canza. Bal aktharuhum la ya'lamun, Allah ce da yawa daga cikin su ba su da ilimi ne, shi yasa suke faɗar haka. Qul, ka ce nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq, ruhi mai tsarki shine Jibril alayhi salam, shi ya saukar da shi daga ubangijinka da gaskiya, li yuthabbita alladhina amanu, dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani, wa hudan wa bushra lil muslimin, kuma ya zama shiriya, ya zama bushara ga musulmi. Mujahid yana cewa wa idza baddalna ayatan makana aya ay rafa'naha fa anzalna ghayraha, muka ɗauke wata aya muka saukar da wata abu giranta, shine ma'anar wa idza baddalna ayatan makana aya. To kaga wannan ayar a kalara ita ma tana nuna cewa ana samun wato a samu naskhi, a samu canza hukunci da wani. Haka nan akwai fadar Allah ta'ala da yake cewa yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ubangiji yana shafe abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da abin da ya ga dama. Jigon asalin littafin ayyukan mutane ko duk abin da Allah zai halitta, asalin littafin yana wajensa. Saboda haka wannan aya idan mun fassara ta da cewa a nan ana nufin kowane abu da Allah ta'ala yake abin nan, kamar yadda za a shafe zunubi da gafara, kama hu zunubil magfira, wanda ya shafe yayi zunubi a shafe masa a gafarta masa, ma hul hukmi bi ibdali ghairihi, a canza hukunci a kawo wani a matsayinsa. To wannan kaga yana nuna nasikh wal mansukh zai shiga cikin yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Kamar yadda an ruwaito akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, duk da cewa ruwaya tana da rauni, amma abin da take nuna nasikh wal mansukh zai shiga cikin yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Haka nan akwai asar zuwa ga Ikrima almajirin Abdullahi dan Abbas da yake cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, ya ce yansakhu al-aya bil aya faturfa wa indahu ummul kitab ay aslul kitab. Wato Allah ta'ala yana shafe aya da aya a ɗauke ta, ya ce tushen asalin littafin a gurin Allah yake. Haka nan Qatada Shi ma ɗaya daga cikin malaman tabi'ai ne, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, ya ce daidai take da ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Daga cikin ayoyin da suke nuna canji na hukunci akwai fadar Allah ta'ala a cikin suratu Yunus, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghairi hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Allah ta'ala yake cewa idan an karanta musu wani abu na ayoyin Allah wanda suke bayyanannu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba su da kyakkyawan fatan haɗuwa da mu, su ne kafirai, sai su riƙa cewa eh tabi qur'anin ghairi hadha, ka zo da wani alqur'anin ba wannan ba, mu wannan alqur'anin ba za mu taɓa sasantawa da kai a kansa ba, saboda yana sukan abin da muke bautawa, yana sukan al'adunmu, yana sukan ɗabi'unmu da zamantakewanmu. Amma da zaka kawo wani alqur'anin da babu wannan soke-soken a ciki, to sai mu karɓa. Eh tabi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu, ko ka canza shi inda duk ka san ba ma so ka cire. Qul, to ka ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai yiwa a karan kaina, taradin kaina ni in canza shi. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba komai nake bi ba sai abin da aka yi min wahayi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoron idan har na saba ubangiji na azabar wani ne mai girma. To kaga a nan Allah da ya ce ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, baya yiwa a raɗin kaina in canza. Ashe Allah ta'ala in ya ga dama shi zai iya canzawa, annabi shi da kansa ne ba zai iya cewa ya canza ba. To duk waɗannan gurare suna nuna cewa akwai naskhi a cikin Alƙur'ani, akwai ayar da an share hukuncinta, an kawo wata, an kawo wani hukuncin a matsayinta. Akwai ayar gaba ɗaya ma tilawarta an ɗauke ta, akwai wacce tilawar tana nan amma hukuncin an ɗauke shi. Wannan shine maganar mafi wato ammatu ulama'il Islam. Kusan Ibn al-Jawzi ma a cikin littafin sa Nawasikhul Qur'an, Nawasikhul Qur'an na Ibn al-Jawzi yana daga cikin mafi kyan littafin da aka rubuta akan an-nasikhul mansukh, saboda akwai waɗanda sun yi rubutu amma sun faɗaɗa cikin sha'anin nasikhul mansukh. Nan da nan da an ka aya sai su ce an shafe ta, an shafe ta, an shafe ta. To amma littafin Ibn al-Jawzi Nawasikhul Qur'an yana daga cikin littafai waɗanda suke masu kyau ƙwarai da gaske a wannan fannin. To shi a cikin wannan littafin yana hikaito ijma'in malamai, ya ce sai dai wanda ya zama bara gurbi wanda bai kamata ma a waiwaye shi ba. Saboda haka malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa akwai annasikh al-mansukh a cikin Alqur'ani. Akwai wanda ake jingina ma cikin malamai, akwai wanda ake jinginawa bai yadda akwai annasikh wal mansukh ba, shine Abu Muslim al-Asbahani, wani malami daga cikin malaman Mu'tazila karni na huɗu. Domin karni na huɗu lokacin bid'o'i suka fara tsananta, suka fara ƙarfi. To a lokacin aka shigo da tawili iri-iri a cikin nassukan Alqur'ani. To har aka samu shi Abu al-Asbahani, wanda yana daga cikin malaman Mu'tazila, ya fito yayin inkarin cewa akwai nasikh wal mansukh a Alqur'ani, cewa babu nasikh babu mansukh. Shi kuma tawilinsa cewa in aka ce akwai nasikh akwai mansukh, kamar wato Allah ta'ala da farko ya saukar da wani hukunci, kuma daga baya ce a'a canza, a in canza, dan yana ga kamar wancan na farko bai yi ba. Wanda mun yi bayani da farko cewa wannan ba haka ba ne, wannan aiki ne na mai hikima. Kowane abu ya aje shi a lokacinsa, a mahallinsa, a gurinsa, ga waɗanda ya dace. Wani lokaci kuma a samu canji saboda canjin yanayi da aka samu. Wannan aiki ne na mai hikima. To shi a gurinsa yana ga yalzamu minhu albada. Akwai aqidar Yahudu ta albada, cewa Allah ta'ala yana iya gane wani abin da da can bai gane shi ba, da can da farko bai fahimci abin haka ke, daga baya yabdu lahu fa bada lahu, ya gano cewa ah to ashe ma kaza ya kamata in yi. To Yahudu suna daga cikin wanda suka yi inkarin nas, duk da cewa akwai nas a cikin littattafansu, domin shari'ar Annabi Musa da ta zo ta shafe wasu abubuwa da suke cikin shari'o'in annabawan da suke gabaninsa. Babu wani annabi da ya zo sai da ya shafe wani abin da wani annabi da ya gabace shi ya zo da shi. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, haka Allah ya ce.
Saboda kowane annabi yana zuwa da shari'arsa, yana zuwa da tsarinsa. Annabi Musa alaihi salam da ya zo ya caccanza wasu abubuwa lokacin da Allah ta'ala ya saukar da Annabi Adam alaihi salam. Dan uwa na aure 'yar uwarsa, ko ba haka ba? Da ba haka ba, ta yaya dan Adam ya yadu? Tunda ba a da kowa daga Adam sai Hawwa, ‘'ya'yansu su suka riƙa auratayya. Daga baya aka canza. A yadda littafin abin a Old Testament har yanzu yake nunawa, a Taura har yanzu take nunawa cewa Annabi Ibrahim alayhi salam matarsa Sara ‘'yar uwarsa ce, li'abinsa ce, ukhtun ce li'illa. Shi yasa a wata ruwaya ce ‘'yar uwata ce. To kaga ashe daga baya lokacin shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam sai aka canza daga auren ‘'yar uwa shaƙiƙiya, aka dawo aka ce to an haramta auren ‘'yar uwa shaƙiƙiya, amma ana iya auren ‘'yar uwa li'abbiya. Amma yanzu abin da yake cikin Bible, auren ‘'yar uwa a zina ne. Dukkan waɗannan maharib, ‘'yar uwa, abin nan, ‘'yar uwa da khala da inna da waye, duk haram ne a abin nan su, auren su zina ne. Wanda kaga a da can su da kansu sun yarda cewa akwai wannan a cikin shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam. Ashe su ma shari'a su ta zo ta canza wani abu. To dan menene za su yi inkarin samuwar naski kuma a cikin musulunci? Sai musulunci ba zai zo ya Annabi Isa alayhi salam da ya zo ya canza wasu abubuwa da Annabi Musa alayhi salam yake kai. A lokacin Annabi Musa alayhi salam ya halatta mutum ya saki matarsa idan ya gaba ta yi masa ba, yana iya sakinta. Wannan shari'a ce musawiya. Amma a lokacin Annabi Isa alayhi salam da ya zo ya hana wannan, sai idan ya kama ta da zina, sai da laifin zina. Amma in ba wannan ba to ba zai sake ta ba. Har suka ce to ai ga abin da suka samu annabawan Banu Isra'ila, ya ce saboda a wancan lokacin ba su da haƙuri, yanzu ku kuma na zo muku da abin da zai koya muku haƙuri, za ku iya jurewa mata. Sauraka a cikin abin da aka halatta wannan, Alƙur'ani ya gaya mana cewa an haramta wa Yahuda abubuwa wanda da can a halal ne. Fa bi zulmi min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Kaga da can halal ne, amma saboda zalunci su aka haramta musu, aka haramta musu. Kaga an canza shari'a da shari'a. Wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Ubangiji ta'ala ya canza musu saboda zaluncin su, aka canza musu abin da yake halal ya koma haram. Annabi Isa alayhi salam da ya zo sai ya dawo musu da waɗannan halal ɗin da da aka haramta musu. Wal uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, ya ce na zo da in canza muku, in halatta muku wani sashen abin da aka haramta muku. To irin wannan akwai shi a cikin annabawan da suka gabata. Dan menene yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'arsa ta canza taku, sai kuma ku ce ku ba ku yadda ba? Ya za a kawo canji? Kamar yadda kuka za mu zo nan gaba, ayoyin nan duk gaba ɗaya za su zama shimfiɗa ne ga magana canza alƙibla, game da magana sai qul sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To tun daga yanzu a yi shimfiɗa kafin a zo gurin. Allah ta'ala yake shimfiɗa da waɗannan ayoyin cewa za a iya samun canji, amma waɗanda suke ahlul kitabi ba abin da zai gamsar da su, saboda ba wai dan ba su sani ba ne suke yi. Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Saboda haka dan babu abin da zai gamsar da su, sai dai ka bar addinin ka ka bi nasu, shine kawai zai gamsar da su. Amma ba wai dan cewa abin da yake a cikin musulunci ya zo da wani abu garib, wani sabon abu wanda babu shi a cikin shari'ar da ta gabata. Shi yasa a Sheikh Al-Allama Rahmatullahi Hindi a cikin littafinsa Izharul Haq yayi babi musamman, naji shine babi na uku, akan tabbatar da naskhi a cikin littattafan da suka gabata, a cikin littafin Injila da Attaura. Wannan littafin Izharul Haq na wani malami ne bai Indiya wanda ya zama Makka, ya koyar a nan cikin Makka, cikin ina jin Al-Madrasatul Khairiyya Babban malami ne tun wancan karnin, ya rasu tun 18 wani abu, 1890 wani abu. Littafinsa Izharul Haq littafi ne babba, zai kai wajen shafi, akalla zai kai shafi 2,500 ko wani abu. Wannan littafin da za a same shi a fassara shi zuwa Turanci zai amfanar ƙwarai da gaske, saboda ya nutsa sosai cikin littafin Bible wajen fito da abubuwan da suke nuna cewa an harrafa littafin, an jirkita shi, an lalata shi, irin tufka da warware da take ciki, sannan kuma da abin da ya yi saura wanda hannunsu bai iya kaiwa gare shi ba na bisharar bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma dalilan da suke tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne babba kuma mai kima ƙwarai da gaske. To a ciki yayi babi guda don ya tabbatar da wannan, don ya zama raddi gare su. To wannan aƙidar ta cewa babu naskhi a Alƙur'ani, wanda Abu Muslim al-Asbahani ya fara furta ta, ta shiga har cikin Rafida, aƙidar Rawafid, aƙidar Shi'a mai limamai 12, kamar yadda abin nan ya hikaito a cikin littafinsa Ibn Hazm Al-Fisal fil Milal wan Nihal, da Shaharastani shi ma a cikin littafinsa Al-Milal wan Nihal, da Abdul Qahir al-Baghdadi cikin Al-Farq Bain al-Firaq, da Abu al-Hasan al-Ash'ari cikin littafinsa Maqalatul Islamiyyin. Suna kore cewa babu nasakh. To amma kun tore babu nasakh kuma sun tabbatar da albada. Ka duba ka ga lalacewar ƙwaƙwalwa. Albada shine Allah bai sani ba daga baya gane. Ka ce harkar sahabbai cewa da farko Allah ya zaci cewa a sahabban nan za su zama akan halinsu na kirki, ya kai ta yabansu, aka ta yabansu, ashe ashe za su canza. To wannan mummunar aƙida ce wadda ƙudurce ta, duk wanda ya ƙudurce ta ya kafirta, ya bar musulunci, domin jingina wa Allah ta'ala zahilci ne, cewa akwai abin da Allah bai san shi ba sai daga baya ya san shi, wanda kuma wannan jingina wa Ubangiji ta'ala jahilci ne. La yadillu rabbi wa la yansa. To sannan a cikin waɗanda suka zo daga baya-baya, cikin malamai na baya-baya irin su Muhammad Abdu. Muhammad Abdu yana daga cikin wanda suka yi inkarin nasakh, cewa babu wani nasikh da mansukh a Alqur'ani. To wannan shi yasa ko ga mun tsaya akan wannan ayar, muka yi wannan bayani, saboda karatu ko da nan gaba wani zai zo ya kawo maka wani rudu, to kana da abin da zaka gaya masa. Za mu yi bayanin wani abu na shubuhohin waɗanda suke kore cewa babu naskh a cikin Alƙur'ani. Naskh a cikin Alƙur'ani yana tafiya daidai da wato maqasid na shari'a, manufofi na shari'a. Daga cikin irin manufofin da an-naskh yake zuwa saboda su akwai at-tadarruj. Akwai at-tadarruj fi at-tashri', at-tadarruj fi al-wahyi. Wani lokaci Alƙur'ani ya sauka da wani hukunci mai wahala wanda zai yi wahala ga mukallafin, don a jarraba su a ga za su yi biyayya. Daga baya aka gane gaskiyar imaninsu, sai kuma Allah ta'ala ya saukar da abin da zai ɗauke wancan hukunci a kawo wani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala ya ce abin da yake sammai da ƙasa duk na Allah ne, kuma idan kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku ko kuka bayyana, sai Allah ya muku hisabi a kansa. To gaskiya akwai ban tsoro, abin da yake ranka ma baka fito ka faɗe shi ba sai amma hisabi a kansa. Akwai tsoratarwa. Wannan ta sa sahabbai suka haɗu, suka ji abin yayi nauyi, suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka gaya masa cewa gashi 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 gashi. Shine sai Allah ta'ala ya saukar da abin da yake gaskata abin da yake cikin zuciyarsu. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Kaga dan a jarraba daman wannan ne, za su ji su bi ko a za su yi tawaye su ce kai, musuluncin nan ba zai yiwu ba, tun muna zaton abin nan zai yiwu muka shige shi, to amma mun fara jin dokokin sun fara tsauri, mun janye jiki. A'a, Sai suka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. To sannan sai Allah ya saukar da ayoyin takhfifi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, har zuwa ƙarshen aya. Wani lokaci a kawo tadarruji, a fara da abu mai sauƙi da farko, kamar sallah a shari'a. Farkon shar'anta sallah, an shar'anta ta ne raka'a biyu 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 biyu, a gida kake ko a tafe kake, raka'a biyu za ka yi. Daga baya sai aka ƙara raka'o'i biyu a sallar gida, zaman gida, sallar tafiya kuma aka batta yadda take. Kaga wannan tadarruj ne, a fara mutane da abu mai sauƙi, kamar tadarruj wajen hukuncin giya. Kaga ba a haramta ta lokaci guda ba, haka aka fara faɗar illata, aka zo aka haramta ta lokacin da za a yi sallah, har kuma aka zo aka haramta ta gaba ɗaya. Haka nan wajen azumi, tadarruj aka yi wajen azumi. Azumi da farko ‘yan kwanaki ne ƙidaddagagu, abin da Ashura ce ma azumin. In Ashura ta zo kai wannan azumin ƙwaya ɗaya tal, ƙwallin ƙwal, shi kenan ka gama azumi, sai wata shekara kuma. To shi kenan daga baya sai Allah ta'ala ya saukar da ayar da take farlanta azumi na watan Ramadan, amma shi ma sai aka ba da zaɓi. Ba karan farko aka ce kowa sai ya azumin watan Ramadan ba, sai aka ba da zaɓin ko ka yi azumin ko ka ba da fidiya. Maimakon ka yi azumin kullum ka ciyar da mutum guda ɗaya ya ce ƙoshi a yinin, shi kenan ka biya azumin, ka biya wannan azumin ranar. Daga baya kuma sai aka saukar da ayar da ta ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Shikenan sai aka yanke hukuncin duk wanda ya halarci lokacin azumi, lokacin Ramadan, yana da lafiya kuma yana mazaunin gida ba mai uzuri ba, to ya azumce shi. To kaga wannan tadarruj ne shi ma, aka fara tahowa da wannan sai aka shafe, aka zo da wannan sai aka shafe. Saka hadisai da yawa sun zo sun tabbatar da wannan, kamar yadda naskh yakan zo domin bayyana wata ni'imar da Allah ta'ala ya yi ma wannan al'umma. Saboda haka sai a shafe wani hukunci, duk da za a bar ayat ana karanta ta, saboda duk sanda ka karanta ayar ka san cewa akwai wata ni'ima ta sauƙi da Allah ta'ala ya ma wannan al'ummar wanda da ba a ciki take ba. Kamar in ka ɗauki iddatul mutawaffa anha zawjuha, matar da mijinta ya rasu, a da can farko a jahiliya za ta yi zaman shekara ne, a keɓance ta a cikin wani ɗaki, ba mai kula ta, ba mai shiga inda take. Haka za a batta kamar dabba, sai dai a riƙa miƙa mata abinci har sai ta shekara guda, sannan ta fita daga takaba. Musulunci da ya zo sai ya tabbatar da, sai aka fara tabbatar da iddar ta shekara guda, duk da an cire waɗancan abubuwa na jahiliya, amma dai za ta yi shekara guda. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Wannan aya sai ta nuna cewa a zauna shekara guda. Ayar da take gabaninta Alqur'ani fa, amma ba a sauka ba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sai ta shafe wannan ayar, sai aka ce an dawo da shi wata 4 da kwana 10. Amma ita waccan ayar aka batta dan a ci gaba da karantawa, duk sanda ka karanta ka zo ka ga wannan sai ka ga da ya ake, sai ka ji eh lalle Allah ya mana ni'ima. Ayoyin cikin suratul Anfal, ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'mina alal qital in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakum minkum 100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Kaga a nan an ce mutum guda ya tari 10 a gurin yaki. Haka aka fara gaya wa sahabbai, in kaga mutum 10 ya nufo ka da makamai, sun nufo ka da makamai, to tsaya ka gudu, bai halatta ka gudu ba, ka tunkari 10 nan ku fafata. To wannan shine hukuncin farko. To lalle wannan zai zama da wahala, mutum ya gama mutuwa ga danganan kuma a ce tsaya. To sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atin wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Amma aka bar ayoyin duka biyu ga suna ana ta karantawa dan ku gane ni'imar da Allah ta'ala ya muku. To duk wannan kaga hikima ce da za ta sa abin nan. Don haka wani lokacin akan canza wani abu Wanda a zahiri kai a gurinka babu wani canji ma da aka samu, amma dan a jarraba ka. Kamar canza alƙibla daga kallon Baitul Maqdis koma Ka'aba. Kai a matsayinka na bawa mai bautar Allah, in ku da aka ce ka kalla ka bauta wa Allah, ko arewa ko gabas ko yamma, duk kai ba wani bambanci, duk dai kallon wata jiha ce, ko nan jihar ko nan jihar ko nan jihar. Da aka ɗauke ka daga alƙiblar Baitul Maqdis a mai da kai zuwa ga Ka'aba, ba wani canji ka samu a jikinka ba, ko wani canji ka samu sai ka ji kayi ɗan saka yau, babu. Yadda kake ɗin da aka kake, in a gajiye kake haka zaka ji ka a gajiye, amma dan a jarraba. Lina'lama man yattabi menene man yattabi ar-rasul mimman yanqalibu ala aqibai. Allah ya san waye zai yi biyayya, waye kuma wannan za ta fitine shi yayi ridda. Ce to abin ya zama wasa, yau a ce mu kalli nan, gobe kuma a da a ce mu kalli nan. To wani lokaci akan yi canji zuwa ga wani abin da kwatankwacin wancan ne, shine aw misliha din da Allah ya faɗa anan, aw misliha irin wancan ne, amma dan kawai a jarraba ka a ga za ka yi biyayya ko ko a'a za ka fara wato kawo abin nan. Wani lokaci kuma dan a daɗaɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda canza alƙibla zuwa ga wannan dan a daɗaɗa wa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walli annaka qiblatan tardaha. Dan a daɗaɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi canjin, haka yake so, to shikenan kalli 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 Ka'aba, saboda ita ce alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam. Quraishawa ko in ce mushrikai suna tana ta tsagin shi cewa yaya ya ce ya zo mana da millatu Ibrahim Hanifa, kuma sannan yana kallon wata alƙibla ba ta Annabi Ibrahim. Wannan yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma su kuma Yahudawa ta ɓangaren su ce ya zo yana sukan addinin mu, kuma gashi yana kallon alƙiblar mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so a mai da shi zuwa ga abin nan, sai Allah ya mai da shi zuwa ga kalli abin nan don a daɗaɗa masa. Falan walli annaka qiblatan tardaha. To kaga naskin anan an samar da shi ne saboda me? Saboda kawai a daɗaɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka da ire-iren wannan duka wannan dan a tabbatar da zukatan waɗanda suka yi imani, kuma ya zama shiriya da abin nan, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu, dan ya zama ya tabbatar da waɗanda suka yi imani akan imaninsu. Allah ta'ala ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe baka sani ba Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Saboda haka ikonsa baya da iyaka, daga cikin ikonsa yana iya canza wani hukunci zuwa wani hukunci. In ka ce a'a, in Allah ya saukar da hukunci haka zai yi ta barinsa, ko ya so canzawa bai isa ya canza ba, ka rage wa Allah ikonsa. Allah ko ikonsa baya da iyaka, saboda haka cikin ikonsa zai iya canza ka daga wani hukunci zuwa wani hukunci, haka ya ga dama. Kamar yadda ka san shugabanka zai iya canza ka daga wani ofis zuwa wani ofis, zai iya sama da kai in ya ga dama kuma ya yi ƙasa da kai. To haka ikonsa ne, ba ka ce dan me zai yi ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.